Gaya muku, ban san ku ba, ban kuma san dalilin zuwan nan naku ba. Babu abin da na sani akan wannan labarin. Don haka kar in ƙara ganin kun zo nan wajena. Idan ku ƙara zuwa wajena, wallahi duk irin abin da ya faru na ɓacin rai a wajen ku, to kar ku kuka da kowa, ku kuka da kanku. Wato ina so in baka wani muhimmin labari. Ina mai farin cikin sanar da kai cewar ni ɗin nan ni ne na sa aka kashe Hajiya.
Kisa kuma?
Ƙwarai kuwa. Saboda na fahimci kasancewar ta a raye mu barazana ne a cikin rayuwarmu. Na fahimci idan muka barta tana numfashi a doron duniyar nan za ta tona mana asiri. Ni kuwa ina tabbatar maka da cewar da asiri na ya tona a nan duniya, ƙara duk abin da zan yi ko menene shi komai girmansa domin asiri na ya rafu. Domin ba zan bari ta tona mana asirin da za mu kasa shiga al'umma ba. Wannan dalili shi yasa na sa aka kashe ta domin asiri na ya rufu a nan duniya. Ita kwa lahira akwai Allah, kamar yadda nan duniyan ma shi muke fata ya rufa mana asiri. Ya dariya haka kuma?
Ina tabbatar maka da cewa na ji daɗin wannan labari da ka bani. Ina tabbatar maka da na ji daɗin shi. Ƙwarai kuwa, sannan kuma zan yi amfani da wannan damar don cimma wani burina.
Ka cimma wani burinka?
Sosai. Kwai ɗauki.
Ban gane ka cimma wani burinka ba.
In lokacin yayi za ka fahimta.
Bacci ya yanke wa idanuna.
Ya za ki ce haka? Ya dai yanke wa idanunmu. Dole in gari ya waye mu je wajen malamin nan domin a samu mafita.
Ya dai kamata.
Ɗauki ɗaya. Sake ɗauki ɗaya. Ɗauki ɗaya har yanzu. Yawwa. Me kenan?
Hello?
Hello? Gani a bakin layin ku.
Eh, gani nan na kusa ƙarasowa wurin nema. Ok, ba damuwa.
Sannu.
Yawa sannu.
Ina ganin ya kamata mu je mu nemo tsohuwan nan domin kukan da take yi a kanki ba a banza ba ne.
Ni ma na daɗe ina tunanin haka.
Yanzu mu je duk inda ya kamata mu duba, mu je mu duba, domin ina ganin za a samu wani abu daga gare ta.
To shi kenan.
Ni na san labarinta ba shi da daɗin ji, shi yasa nake hana ta bibiyar sanin asalinta.
Kamar yaya ba shi da daɗin ji, me kake nufi?
Kina ji ko? Duk wata hanya da zan bi domin na taimaka miki na bi ta. Sai dai amma duk inda na je abu ɗaya kawai ake nuna min shine wata tsohuwa ake nuna min duk inda na je.
Ni ma ita nake gani safe da dare.
To yanzu me mafita?
Ni ma mafitar nake nema.
Abubakar Reshe wallahi na bashi a gida yana turoso amma zai fito ya same ni insha Allah. Na gode. Okay to. Kina ji na da kyau ko in ce kuna ji na? Ni ina da cikakken labarin asalinki.
Alhamdulillah, yau na haɗu da wanda zai bani cikakken labarin asalina. Allah na gode ma.
Amma fa kafin in faɗi wannan labari ina da sharaɗi.
A shirye muke da mu karɓi kowane irin sharaɗinka, matuƙar za ka ba mu labarin asalinta. Menene sharaɗi?
To ba zan faɗa muku wannan sharaɗin a titi ba. Idan kuna son ku ji, sai kun same ni. Na bar ku lafiya. Sai kun zo.